Kan tsiya ku kashe shi, kuma ya dukan tsiya. An kana kashe mutane, kowa ya ja baki ya yi shiru. Malam, daidai da ɗan yatsan nan, ba gaba ɗaya ba, wannan gabar guda ɗaya idan musulmi ika cire ma musulmi diyyata sai ya biya nawa? Nan gabar guda ta ɗan yatsa ka yanke wa musulmi ba bisa haƙƙi ba, ga ƙa'ida sai ka ba shi raƙumi 5, saboda mahimmancin da ɗan adam yake da shi. Sai ka ba shi raƙumi 5, ba fa duka ɗan yatsan ba, gaba guda idan ka guntule wa mutum ita ba bisa haƙƙi ba, raƙumi 5. Wannan su san raƙumi, kuɗin raƙumi su gaya mana kuɗin.
Akalla miliyan 3 ko da wani abu.
Aƙalla gaba guda kenan. To ba gabar ba, za a sare mutum a yayyaka shi kisan wulaƙanci. Amma haka muna jira mu ga abin da za a yi, mu kuma ji maganar kowa. Amma lalle ba za mu ci gaba da lamutar waɗannan al'amura ba. Duk shugaban da ba zai fito ya nuna kishin shi ga al'umma ba da irin kisan da ake yi musu ba, to wallahi ba mu tare da shi. Kamar yadda malam ya faɗa, kuma matsalar a mu talakawan take, tabbas tana nan. Ba mu da tunani. Za a zo a raba mutane 10,000, 20,000, ba su zuwa da hanyar da za su gina mu.
500, 200.
A'a, shikenan, da an zo an ba mu yan kuɗi shikenan. Za a zo a zalunce mu da za mu shekara 20 ba mu dawo ba cikin hayyacinmu. Yanzu irin wannan barnar da suka mana, shekara nawa za ta dawo da ita, za ta dawo da mu yadda muke?
Ya wuce kenan.
An kare tattalin arziki. Ka duba irin bashin da suka ɗora mutane. Shi sa dole abubuwa suka yi tsada, saboda ƙasar ta ciyo ma kanta bashin da ba za ta iya biya ba.
Kuma ta hana shi.
Abubuwa sun yi tsada, ta hana a shigo da kaya. Tunda kun ciyo bashin Turawa, kaga dole ku karɓi kayan su, su kuma dole su baku da tsada. Su kuma dole su baku da tsada. A wannan rayuwar ake, a wannan rayuwar ake. Da haka shi sa abubuwa suka yi tsada, ka rasa da me za ka ji. Ku duba ku gani, ko inda ake zaune lafiya yanzu gaba ɗaya aure mutuwa ike, saboda babu yanayi. Bala'i, musifu yawa suke yi, talauci yawa mutane yawa. To ya za a yi? Mata ga sunan suna ji suna kallo, da yawa sun zama mazinata ba yadda suka iya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba yadda suka iya. An yi fira da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, yace cikin abin da ya tayar mai da hankali, yace har ya koma ga Allah ba zai taɓa mantawa da shi ba, irin kame da ake yi wa na cikin dare. Sai suka kamo wata baiwar Allah. Bayan sun kamo ta a gungun karuwai ko mazinata, sai suka ankara tunda ta zo ita hankalinta a tashe ki, a firgice take, saɓanin waɗanda suka saba kamawa. In mutum sana'a shi ne dama damuwar mai zai yi. Wanda yake mai laifi dan ya je hannun 'yan sanda yana damuwa, tunda ya san Najeriya ce, ko ya je hannun wani jami'in tsaro. Amma ganin yadda matan nan ta damu, malam sai ya sa aka kira ta, ya tattauna da ita a gefe. Sai ce, na ganki kamar hankalinki ya tashi, kamar wannan abu maki sawa ba. Ta ce wallahi tallahi yara ne da ita 'yan mata, aka mutu a bar mata su marayu. Ta ce yanzu haka ko da ta fito, ta ce wallahi ta ɗora abinci, ta ce musu tana zuwa. Aka zo aka mata da wannan bawan Allah. Ta ce ba mutane ba su taimaka mata. Ta ce da ta bar yaran nan su je su lalace, shi sa ita take fitowa. Ka duba ga wannan al'amari. Ita ta sadaukar da kanta don ta kare mutuncin 'ya'yanta, don ta kare mutuncin 'ya'yanta. Ta ce shi isa take fitowa. Wanda duk za ta nema taimako ba zai bata ba, sai ya neme ta da fasikanci. Tun ba ta yadda ba ta zo ta yadda. Sai ta ɗora abinci, ta ce musu tana zuwa, a je a yi zina da ta, a ɗau kuɗi, amma ta zo ta sai abinci ta ba wa yara. Ka duba wata lokacin da muke ciki, jama'a.
Shugabanni na nan suna ta facaka.
Ka duba ka gani yanayin da ake ciki.
Gum kan wannan lamarin abun ban mamaki.
To me za ta yi bayan wannan? Ko kai a tunaninka me za ta yi?
Babu.
Ta bar yaran duk su lalace ko kuwa?
Na.
Yanzu ko jiya muna dawowa daga gurin wa'azi na FCT, daidai lafkam na haka muka samu wata mata da goyo da yarinya a tsaye. Har mun shiga keke ni da wani mutum dukkan karmu za mu taho. Sai ɗan da yake, sai mai keken sai yake ce mana wata matar jabira ta, amma kuɗinta ya ƙare, kuma daga arewa ta zo. Sai na ce to ɗan ɗaya, sai na sauka na je ina magana da ita. Yarinyar bayan nata ma ba ta lafiya, ba su ci komai ba, kuɗinsu ya ƙare.
Inna lillahi wa
Ta fito ne saboda masifar can ɗin, bata ma san ina za ta ba.
Inna lillahi.
A iya abin da na fahimta. Na ce can inda zakin kin san inda zakin so ka ta ce eh, na cire kuɗi na ba mai mashin. Ka duba nan da ake ciki. To irin su fa da ba za su iya tsallakowa ba, suna nan da yara marayu.
Suna da yawa sosai.
An kashe iyayensu, an kashe kowa, suna nan sai iyayen, sai yaran, sai matan. A sansani suna nan a tare, suna nan zaune. Yanzu duk wanda yake magidanci gashi nan kana kallo, ana kawowa ma ana ba su gidan ya a cika, balanta dai an zo an ƙyale su haka. Kana kawowa kamar ba ka kawowa.
Ko isa ma na yi.
Ka duba ga halin da ake ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ce wallahi ku ji da kyau, dukkaninku makiyaya ne, kuma dukkaninku za Allah zai tambaye ku ranar alkiyama akan abin da aka baku kiwon sa. Annabi ya ce wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce liman, jagora, shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa, a manzan Allah ya ce wallahi kiwo a bashi, kuma Allah zai tambaye shi akan abin da a bashi kiwon sa ranar alkiyama. Wannan jagorancin amana ce. Allah zai tsayar da kai ranar alkiyama. Adadin al'ummar da ka riƙa, za ka yi wa Allah bayani a daidai da lokacin da laisa bainahu wa bainaha turjuman, a lokacin da ba ɗan tafinta, ba wanda zai tsaya maka a tsakiya tsakaninka da Allah. Ka jagoranci al'umma, ya rayuwarsu ta kasance? Ku shiga ofis ku kwashe kuɗaɗen ƙasa, kuma ku kasa ko tsayawa akan iya wannan zalunci. Ka duba abubuwan da suke faruwa. Mutum ya rasa yadda zai yi da rayuwar shi. Mun je gurin wani Dr. Yahuza tare da Malam Yusuf Asadus Sunnah. Lokacin da ya zo, Dr. Yahuza yake gaya mana, yace cikin abin da i bincike ya gano, hatta da yaran nan da suke sayar da biredi akan hanya da masu mashin ɗin nan, yace ya gano da yawansu suna da kwali da za a yi ɗaukar su aiki a ƙasarsu duka. Saboda ita a rayuwa, duk wanda ka kalla da kyau, duk wanda ya gama yana da zuciyar ya nemi nashi, yana da hankali jama'a. Haka ne ko ba haka bane? Ya kuma san me yake yi. Duk wanda ya ga ƙoƙarin shi ke fita, ya dan ɗau keken shi a rataya a kafaɗa, ko ya ɗau wasu 'yan kaya ya riƙe ya tsaya kan hanya, ko ya ɗau kaza, ina neman yadda zai rufa wa kanshi asiri, i kare mutuncin shi. Ya nuna ba ɓarawo bane, ya nuna shi ba ɗan ta'adda bane, ba ɗan zaune gari banza bane. Ba irin su ya kamata gwamnati ta riƙe da kyau ba. To duk gashi nan da yawa matasa ne, wasu na da digiri, wasu sun gama secondary mai kyau, ba yadda za a ci gaba da karatun, saboda abin sun mai da shi nasu kayan gado.
Yanzu nan wata baiwar Allah tana cikin ana nema mata neman gudunmawa da yara, ina cikin neman taimakon da ake yi ko? To ita wannan fa za ka samu ƙila irin wanda cikin ƙorafin da ƙila ta kawo ƙorafi ne ta kawo har aka ce dai bari a yi irin ta sun fi dubu.
Kwarai, suna nan a layi.
Sun fi dubu, suna nan.
Wallahi suna nan a layi. Kwarai.
Sun fi dubu ga su nan. A ce dabbobi su fi mutanen mu hankali, ku riƙa mulki kamar kuna mulkar dabbobi. Dabbobi suna fin mutanen mu hankali. Ka duba abin da tururuwa ta kai a cikin suratul Namli, ta fi shugabannin mu hankali, ta fi sanin ya kamata, ta fi sanin haƙƙin shugabanci, ta fi sanin haƙƙin al'umma, ta fi sanin haƙƙin talakawa.
Sosai.
Tururuwa.
Tururuwa.
Tururuwan nan da taka taho ta fito da al'ummarta da mutanenta. Annabi Suleiman ya fito da mutanen shi. Me tururuwa ta ce da mutanen nata?
Su koma. A tattake su.
Ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Ta kira ta ce ya ku taron tururuwa, kowa ya koma gidan shi, ga Annabi Suleiman nan da mutanensa, kar su tattake ku, kar su kakkashe ku kisan kiyashi. Ba san suna yi ba. Ta ce kowa ya koma ɗakin shi. Amma mu mutanen mu su suke kashe mu, za a kashe mu ba abin da za su iya yi. Ku duba abin da ya faru a koronan nan, wai da har wasu malamai suke ba su kariya. Kuma ku kakaba mana koronan ta ƙarfi da yaji. Bayan kun kakaba mana ita, kuma aka ba da kuɗaɗe da tallafi, kuka zo kuka rirriƙe dukiyar, kuka riƙe abinci.
Aka ce an ba
Ku duba da a dinga farfasa nan, kuka zo ku narke shi a sto, kuka ije, wani ya riɓe ya lalace. Gashi nan an rubuta "not for sale", wai a ba mutane su ji sauƙin yanayin da suke ciki. Ba mu da alaka da koronan nan mu. Kuka rufe mana kasuwanni, ku rufe mana masallatai, ku rufe mana gidajenmu. A barin dukiya da tallafi namu kuka kashe, kuka riƙe.
Aka ce ana ba 'yan makaranta dubu nawa nawa.
Allah ya isa, ba mu yafe ba wallahi. Wallahi Allah ya isar mana. Ai zaluncin yayi yawa.
Gaskiya.
Ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Annabi Sulaiman ya ji daɗi, fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Sulaiman ya dariya, ya yi murmushi irin yadda ya ga jagoranci mai kyau a jikin dabba, a tare da dabba. Ya yi dariya, ya yi murmushi, ya ga iya jagoranci. Shugabar su ta ce kowa ya natsu, ta ba da umarni a koma saboda kar a karkashe su. Mu ne muke bin hanya, ku sai dai ku hau jirage a karkashe mu, ba matsalar ku ba ne. Hanyoyin ba kyau, mu ta accident, muna kashe junanmu. Ka duba ga abin da ke faruwa, hatta kaza ta fi shugabannin mu sanin mu ya kamata. Ku duba ku ga kaza idan ana ruwa ya take yi?
Lulluɓe 'ya'yan.
Ina take sa 'ya'yanta?
Cikin jikinta ta lulluɓe su.
Ita ta yadda ruwan ya bige ta saboda iya jagoranci da iya shugabanci. Ta yadda ita ruwan ya mata duka, 'ya'yanta su mene? Su tsira. Ko mura bata yadda, ko ruwan sama bata yadda ya taɓa 'ya'yanta ba. Za ta lulluɓe su, ta kakkare, ta rufe su rujub. In za a gama ruwan, ruwan ya gama dukanta, haka za ta tsaya.
Nan ƙwarai.
Amma ku ba za ku iya ba da rayukanku ba a kanmu. Ku fito daidai a majalisa ku yi magana a san yankin ku na cikin matsala, ba za ku iya ba.
Ba mai magana.
Yankin da ku fito ya fi ko ina matsala, yankin da shugaban ƙasa ya fito ya fi ko ina matsala.
Dan majalisar mu ma da ya magana can cewa suka tuɓe shi za su. Allah na yankin.
Kaza ta fi ku iya mulki, ta fi ku iya jagoranci.
Yanzu ya iske yan
Ai malam, da ba a mutuwa da an cuci wasu.
Wallahi yana ta kuka a Nijar.
Da ba a mutuwa.
Gudun hijirar local
Da ba a mutuwa, haba malam.
Ya yi ya yi.
Da ba a mutuwa, ai da an zalunci na ƙauye mala.
Wallahi tallahi.
Ai mutuwa rahama ce.
Ai malam, da ba a mutuwa ina masu ƙarfi irin mu.
Ai mutuwa rahama ce. Kai inda irin wannan mulkin da ake in ba hisabi, ka san ai an riga an sha da mu. In ba hisabi a zo a yi ƙarya da mu. Ka zo ka ga asibiti inda ya gagari talaka.
Wallahi.
Ka zo ka ga asibiti ya gagari talaka.
Makaranta.
Inda in ba wani abu ka tara ba, baka isa wai dan matarka ko ɗanka bai da lafiya ka ɗauka ka tafi asibitin gwamnati ba. Ba fa private, yanzu gwara ka je private asibiti, akwai asibitoci da yawa da gwara ka je ka kai matarka ko ɗanka a duba su wallahi da ka je asibitin gwamnati. Da ka je asibitin gwamnati.
Ake kawo mashi.
Da ka je asibitin gwamnati. Kuɗin gado sai ka biya, kuɗin kati sai ka biya, komai sai ka biya, babu wani magani guda da ake bayarwa.
Miliyoyi ake tuba.
Babu komai sai ka biya. Jama'a, to kamar yadda na faɗa, idan Allah maɗaukakin sarki ya turo mala'ikan Jibrilu zuwa ɗaukar ran mutum, ice ba zai tafi ba. Ba shi kenan ba?
Na wane shi?
Ice ba zai tafi ba.
Na bacci.
Kuma kowa iya haƙuri, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. An yi mulki guda uku a duniya da ba a taɓa irinsu ba, kuma duk sun ƙare. Wallahi wannan masu ya ƙare.
Insha Allah.
An yi mulki guda uku a duniya da ba a taɓa irinsu ba, kuma duk sun ƙare. Wannan ma ƙarewa zai yi.
Insha Allah.
Kuma zalunci baya ɗorewa.
Insha Allah.
Zalunci baya ɗorewa. Fir'auna ba ya mulki ba? Za su yi mulki irin nashi? Za su yi shekaru irin nashi? Za su yi zalunci irin nashi? To yayi ya gama ko bai gama ba? Ya gama.
Ya mutu wulaƙance.
Ƙarshe ya yi mutu.
Walakance.
Ya Allah, muna roƙonka yadda Fir'auna ya mutu mutuwar wulaƙanci, duk wanda ya sa ido ko da hannunsa ake karkashe al'ummarmu, Allah ka sa i mutuwar wulaƙanci sama da wanda Fir'auna ya yi.
Amin. Amin.
Allah tun duniya ka nuna musu ƙarshen su tun kafin mu je lahira. Annabi Suleiman ba ya yi mulki ba? Ba yanzu muka kawo yana jin magana tsuntsaye ba da dabbobi? Duk wanda Annabi Suleiman ya so magana da shi, dare yake magana da shi. Ya yi adalci, ya yi duk abin da ya kamata yi, ba power da Allah bai bashi ba. Da kanshi ya daga hannu ya ce, ya Allah, irin mulkin da kaman ina roƙonka Allah kar ka ƙara ba kowa irin shi, saboda mulki jaraba ne. Amma ya ƙare ko bai ƙare ba?
Ya ƙare.
Annabi Suleiman aljanu ɗaure su ike, su suke huda da noma a gonar Annabi Suleiman. Mala'iku Allah yake saukowa, su kuma suke kula da aljanun. In kai laifi mala'ika ne zai bige ka, shi ko magana ba yayi, ina zaune kawai kan kujerar mulki saboda mulki da isa. In azo da ɓarawo da mai kaya da kayan, Annabi Suleiman zai magana da kayan ne. Kayan i gaya maka Annabi Suleiman ko na waye a ciki.
Ga mai kayan.
Ga mai kayan. Mulki ya kai ko bai kai ba?
Ya kai.
To kai ka da ko Turai ko Larabci baka ji, ka gani ba ya kare ba. Zulkarnaini, Zulkarnaini shi ba wai jirgin sama yake hawa ba saboda abin nan tsaro. Shi duk inda ya so zuwa da ya nufata kawai taguwa take ɗaukar shi, yanzu nan ya kai gurin. Shi yasa shi da ya tashi da ya tunkari gaba sai da ya je inda rana ma take hudowa, inda rana take hudowa sai da ya je ya ga wai daga ina ma take bullowa tukuna, su kuma waye suke rayuwa a gurin. Da ya taso daga nan sai ya je mafaɗarta, ga in ta taho ina take faɗuwa. Sai da ya ƙure bangon gabas da bangon yamma, kudu da arewa duka. Ya yi mulkin ya gama ko bai gama ba? Haɓa jama'a.
Mu yi ta haƙuri mu ci gaba da addu'a. Mu yi ta haƙuri mu ci gaba da addu'a. Allah zai mana maganin waɗannan matsaloli. A zo ai ta kafir, mu yi ta kafirta junanmu, ko ba haka bane? Mu yi ta faɗa da junanmu saboda bambancin fati, bambancin jam'iyya.
Kawai.
I
Ta kashe-kashe.
To yanzu kai akwai mai kuma zuwa ya ce maka wai akwai wani musulmi da wai kafiri gware shi da kafiri?
Duk suka haɗu can wurin ɗaurin aure.
Akwai?
Da musulmi duk suka gani.
Kun yi shiru.
Babu.
Akwai mai kuma zuwa ya ce maka wai gware musulmi wai da kafiri?
Babu.
To mai bambancin su?
Dukkan waje ce.
Malawal, mai bambancin su?
Tafiyar su ɗaya ne.
Me kafirin ya mana wanda musulmin bai mana ba?
Man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun.
Babu wannan karatun, ba wanda zai kare mana shi mai yadda.
Babu.
Ibn Taymiyya ya riga ya gaya mana Allah yana taimakon daula kowace iri ce, ko ta kafirci ce, matuƙar ta tsaye da zalunta adalci. Kuma Allah yana ruguza kowace irin daula, ko ta musulunci ce, matsawar ta tsayar da zalunci.
Wallahi manyan malaman
Kowace irin daula ce, in dai ta kafirci ce, ko ta kafirci ce, in ta tsayar da adalci, Allah zai taimake ta. Yanzu Najashi, duk duniya a wannan lokacin akwai inda adalcin Najashi bai kai ba? Akwai?
Babu.
Musulmi ne ko kafiri?
Musulmi ne.
Kafiri ne kafin ya musulunta.
Na'am.
Kirista ne.
Ethiopia.
Amma Allah mutum ne mai adalci, Allah ya taimake shi a mulkin shi, in mulki lafiya kuma ya kare lafiya.
Kuma musulunta.
Kuma ya musulunta.
Nan welcome.
Annabi da kanshi ya ɗau sahabban shi ce ku je ku fake gurin Najashi.
Yana Kirista.
Ethiopia ba.
Tun yana kiristan shi, saboda adalci. To yanzu irin wannan abubuwan, kai inda namun ne, inda ba namun bane da ba za a yaƙi ba.
Gaskiya da za a
Inda ba namu bane da ba za a yaƙi ba. Kullun kashe mu ake ba dare ba rana, a ƙona mana masallatai, a tare mu akan hanya a kashe, a kore mu, a kore dabbobin mu, a kore matan mu, a yi ta zina da yaran mu. Inda wani ba da kafiri ne za a ce kafirci ne, da tuni an yi yaƙi.
Gaskiya.
Al'umma sosai.
Yanzu irin bala'in da Katsina take ciki inda ba musulmi bane, irin bala'in da Zamfara take ciki inda ba musulmi bane ya kake gani, irin bala'in da Sokoto take ciki inda ba musulmi bane ya kake gani, irin bala'in da Kaduna ke ciki, Naija,
Neja. Kefi mata.
Kefi ma gashi nan. In ba musulmi bane a sama, ya kake tunani me zai faru?
Jos.
Jos. To da ba musulmi bane kake ganin me kake tunanin zai faru?
Taraba.
Ai da bar da ma
Adamawa duka ana cikin wannan bala'i. Adamawa.
Allah da ya bar mulkin tuntun.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana inna Allah la yumli lil zalim. Allah yana yin talala ga azzalimi, i ba shi dama yi ta zalunce shi, i ba shi dama yi ta yin abin da ya ga dama. Allah ya ce hatta idza akhazahu, amma duk lokacin da Allah ya riƙe shi, lam yuflithu. Annabi ya ce wallahi ba zai ƙwace ba, wallahi ba zai ƙwace ba. Allah kan daga muku kafa shekara nawa ne ku yi ta zaluncin, amma ku sani duk ran da ku zo ganin Allah, wallahi tallahi ba za ku ƙwace ba. Kuma duniya tana karewa, amma lahira har abada ne. Duniya karewa take, lahira har abada ne. Allah maɗaukakin sarki ya ɗau amanar al'umma da dukiyoyinsu da rayukansu da mutuncinsu ya ɗora a hannunku. Allah zai tsayar da ku da wannan al'ummar ranar alƙiyama. Allah ya samu dace. Abinda mina daidai Allah ya ba mu lada akai, wanda mina kuskure Allah ya yafe mana. Halin da muke ciki Allah ka zauna da mu lafiya. Muna roƙonka Allah ka ba mu fita a cikin wannan ƙasa ta mu. Allah muna roƙonka, ba ma fatan a kai ga a yi fito na fito. Allah ka ba mu mafita. Allah waɗannan shugabannin namu ka shirye da su idan da masu shiriwa a cikin su. In ba masu shiriwa a cikin su, Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mu ga bayansu, Allah ka sa mu ga ƙarshensu. Irin masifar da bala'i da suka sa mutanenmu a ciki, al'ummarmu a ciki, 'yan uwanmu a ciki, ya Allah, duk wanda da sa hannun shi a ciki, ya Allah, muna roƙonka ka sa shi a musifar da tafi wannan. Ya Allah, yadda suka rabo mutane daga gidajensu da ƙauyukansu, Allah muna roƙonka, Allah ka raba su da dukiyarsu su a lokacin da suke cikin jin daɗinta. Yadda suke raba mutane da iyalinsu, Allah muna roƙonka kai ma ka raba su da iyalinsu a lokacin da suke son su. Ka duba ga yadda suke taro nuna son 'ya'yansu. Yadda kake da ɗa kake son 'ya'yanka, ba kowa yana son ɗan shi haka ba. Akwai wanda baya so? Waye bai son shi ma auren da ɗansa cikin wannan yanayi? Amma yanzu akwai ƙauyukan da taron aure ma ya gagara.
Sun ma tashi.
Sun tashi. Sun tashi. Inda mutunci, ai kai ba tun da ka san zaƙin haihuwa, ai ya kamata ka tausaya wa mutane. Ya kamata ka tausaya wa mutane, ka ji tausayinsu a cikin zukatanka. Yanzu zumunci ya gagara. Akwai yankunan da kana son zuwa ba za su zo ba. Allah ka sa mu dace. Allah ka kare rayukanmu. Allah ka kare rayukanmu. Allah ka zonar da mu lafiya. Allah ka zonar da mu lafiya. Ya Allah, ka ƙara tsare garuruwanmu. Allah ka ƙara tsare hanyoyinmu. Allah ka ƙara sanya katangar ƙarfe tsakaninmu da waɗannan mutane. Ya Allah, ka sanya katangar ƙarfe tsakaninmu da waɗannan azzalumai, da su da masu taimaka musu, da waɗanda in an yi suna jin daɗi. Ya Allah, ka isar mana akan su. Ya Allah, ka isar mana akan su. Ya Allah, yadda ka kifar da gwamnatin Fir'auna saboda zalunci a cikinta, Allah muna roƙonka, Allah ka kifar da azzalumanmu ya Allah. Allah ka kifar mana da azzaluman cikin wannan gwamnati. Allah ka kifar mana da su ya Allah. Ya Allah, yadda ka ga bayan gwamnatin Fir'auna, Allah muna roƙonka, wannan gwamnati da ake fama, ya Allah, waɗanda za su shiru a ciki ka shirya da su, wanda ba za su shiru ba, Allah muna roƙonka, Allah ka nuna mana mu ga bayan su ya Allah. Ya Allah, ka zo da mu lafiya. Ya Allah, yadda ka halaka al'ummar Annabi Nuhu da al'ummar Annabi Lutu, ya Allah muna roƙonka, duk wanda ke son al'umma isa ganta cikin tashin hankali da cikin shiga halin ko na isa ko yaya, ya Allah muna roƙonka, Allah ka halaka mana da shi. Duk wanda kashe shi zai zama zaman lafiya ne ga musulmi da musulmai, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kashe mana shi. Duk wanda mutuwar shi za ta zama hutu ga musulmai da arewacin Najeriya da ƙasar mu ta Najeriya, Allah ka kashe shi mu huta ya Allah. Allah ka kashe shi mu huta ya Allah. Ya Allah, duk wanda mutuwar shi za ta sa mu samu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali, Allah muna roƙonka, Allah ka kashe shi yanzu, ba sai gobe ba ya Allah. Allah ka kashe mana su ya Allah. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka isar mana. Allah ka isar mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.